Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Bakan Gizo. Sunana Zainab A. Abdullahi, yau ma kamar kullum ku bi mu cikin al'adunmu na gargajiya. To masu kallon mu, ga al'adun namu, a sha kallo lafiya.
To, kowane yanka yanka da gani, kowane guri akwai iyaka. Iyakan nan da take nunawa guraye ne. Nan farko ƙasa muna kiransa tsinkaye, yankan farko. Yanka na biyu akwai sarƙa. Yanka na uku shine akwai gudun ruwa. Shi ma gudun ruwan akwai mai dandaka biyu, akwai mai uku, akwai mai ɗaya. To wannan mai ɗayan ne. Sannan nan sama ga sanƙanƙama an yi. Sannan kuma nan shi muke kira ƙirji, shi ma ana ɗaukan sarƙa uku daga farko har a dirar har zuwa ƙarshen aljihu. Sannan kuma a nan ƙarshe idan mun zo akwai wani da ake cewa da shi ko fitsarin bijimi ko hawayen zaki, wani abu ne ake yin sa daban daban daban, da an gama aljihun za ka ga yanda yake. Sannan kuma a nan akwai wani sirfani da ake yin sa gida gida, ana cewa da shi gidan madubi. A cikin sirfanin kuma akwai ciko, shi kuma ina nan za ka ga kamar cingara haka ake yin sa. Da an haɗa ɗinkin gaba ɗaya za ka ga ya fito. Wannan shine takaitaccen bayanin. Wannan shine tsinkaye. Abin da yake tsakanin wannan tsinkaye da wannan, ga kuma ita kuma shi ce ake kira sarƙa. Wannan su muke kira guraye, su suke raba tsakanin launi da launi. Kowane launi a nan da sunansa. Tsinkaye, sarƙa, ga guraye. Sannan sai wannan gudun ruwa, shi kuma mai falan ɗaya ɗaya, ana yin mai biyu biyu. Sannan nan ga sanƙanƙama. Bayan sanƙanƙama ga wasu gurayen. Sannan sai aka dawo nan, shi muke kira ƙirji, shi ma ga an tafi da sarƙoƙi guda uku. So wani shine sunayen, kaɗan daga cikin sunayen.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya kuka ga al'adu namu na gargajiya? To yanzu dai sai waƙoƙinmu na gargajiya da ni da ku, ku bi mu a cikin waƙanmu na gargajiya mu shaƙata lafiya.
Mai sama Allah da maganin bawa. Bawa da maganin aiki, ni ma da maganin kumbina. Wanda Allah ya ba shi dama, ya fi mai nema samu. Kiɗan gudaliya, waƙar gudale ce, gangan gudaliya ta. Gurmina ki lallaɓa ni, domin kasan da ni da ke daidai. Wanda yaro ba zai iya ba. Kasimu ni ma da kyar na koya.
Ce kumbin na fada ne. Kalmar ta fada ce, kumbin na fada ne, wanda bayi suke buƙata.
To jama'a masu kallon mu, kun dai ga yadda waƙoƙin namu na gargajiya ya kasance, da fatan an nishaɗantu tare da wannan waƙa namu, musamman ma iyayenmu na gida. To yanzu kuma sai rukuninmu na gaba, wato na baƙonmu a yau. Ku bi ni mu ji mu kuma sha labari daga bakin baƙon namu, a sha kallo lafiya.
Garin Jajira yana da dogon tarihi kuma yana da dogon asali. Dan in an lissafa a yanzu ni ne mai gari na wajen 15 a wannan gari. Kuma waɗansu shekaru masu yawa, wannan yana ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan. Kuma in ka zo Rijiyar Lemo, akwai kwana mafitacciya wadda kowane matafiyi ya san kwanar Jajira. In ka yo yamma za ta kawo ka har Jajira a ƙasar yankin ƙaramar hukumar Ungogo, Ungogo ma Ungogo Yamma. Kuma wannan gari yana da masu unguwanni biyar. Cikinsu akwai mai unguwa a Jajira cikin gari, akwai mai unguwa a wata unguwa da ake cewa da ita Sire, akwai mai unguwa a unguwar Fegin da Baro, akwai wata unguwar kuma da ake cewa da ita Fegin Lima, ita ma da mai unguwa. Sannan akwai mai unguwa a Fulani. In aka haɗa duk da ni kuma ina dagaci a ƙarƙashin masarautar hakimin Ungogo, ƙarƙashin masarautar Sarkin Kano. Tun shekaru aru-aru ba mu da wani abu da ya yi fice irin wannan ɗinkin. Akwai ana yin noma, wanda sanda ake yin noma, sanda ake da can shekaru da yawa, sanda ma masu sarauta da mutane al'adunsu sun riƙe al'adunsu. Ai sannan mutumin nan ma baya barin aiki ya tafi noma. Saboda sannan ba duk mutane Hausawa da sarakuna da 'yan siyasa da gwamnoni da shugabannin ƙasa, musamman a shekarun baya irin lokacin da su Buhari suka yi su Shagari suka yi kwalliya da riguna da zanna bukar, wadda ko Ingila zai tafi za ka ga da riga aska biyu irin ta nan garin za ka ga ya fita. Sannan mutane su sa kayansu na al'ada, al'adunsu suka riƙe. Da za ka ga mutum in ɗansa ya yi shigar banza zai ce kai koma ka sa babban riga ko kai waye. To yanzu ne sana'ar ma ta ɗanyi ƙas saboda matasa ba sa nuna sha'awar riƙe al'adunsu. Amma a shekarun baya kai inda aiki da ɗinki a gaban ka ma ba za ka tafi gona ba, sai dai ɗan wani masu ciranin noma su zo nan garin su je su gyara ma gonarka, saboda sannan sana'a tana garawa. To a yanzu a rashin canjawa ta rinjayen jama'a matasa ne, matasa kuma sun zama sun shagala da sha'awoyin al'adar da ba tasu ba. Shi yasa harkar rigar akan ɗan canja ta da harkokin noma, wanda za ka ga wani ina zuwa noma, wani ina zuwa kiwo, wani ina fita sana'o'in tuƙi haka, waɗansu na da shaguguna, wanda da a shekarun baya in ka zo ba wata sana'a sai ɗinkin nan.
To jama'a masu kallon mu, da fatan an gamsu daga wannan tattaunawa da aka yi da baƙonmu. Domin ni ma na gamsu da wannan bayanai da na ji daga bakin shi. Yanzu dai sai rukunin namu wadda kowa da kowa yake jira, wato tauraron mu a yau. To ku bi ni mu sha kallo lafiya ga tauraron namu.
Kamar yadda ka faɗa ne, gaskiya ne. Kowane ɓangaren sana'a za ka tadda mutum ya fi tsayuwa a abin da ya shafi wani. Wasu sukan tsaya ce ok, ni waƙar kawai nake.
Na'am.
Wani kuma zai ce maka ni rubuta ta kawai nake. Wani zai ce maka kiɗa nake. Kai, kowa dai da shi.
Gaskiya ne.
So a cikin amsar tambaya ta ta farko ta tarihi shine na ce ina kaza, ina kaza, amma dai jigon shine waƙa.
Na'am.
To jigon nan na waƙa, a cikinsa yana da rassa shi ma. Shine wani mawaƙin siyasa ne, wani mawaƙin fina-finai ne, wani na biki ne, wani na harkokin yau da kullum, wani tallace-tallace ne. To alhamdulillahi, ni zan ce dukkan waɗannan ɓangarori na taɓo su, kuma kowanne ina yin sa. Kuma sai sa ma a cikin mutane wanda suka sani, kowa ya sani da inda ya sani. Wani ya sani ne ina waƙa, wani ya sani ne a dalilin na yi tallan wani abu, wani ya sani ne dalilin na yi ma mai gidansa a siyasance ko kuma waƙar sarauta ko wani abu da ya shafi wannan. To kowa dai da irin, in ka fahimce ni, wato Ina taɓa kowane ɓangare. Eh, insha Allah. Akwai kusa kusa, bari tunda nan Kaduna muke yanzu ka same ni.
Na'am.
Sai in ce maka akwai ta garkuwan Zazzau, Alhaji Dr. Sani Dauda ESD, wanda ya cewa, "Dr. ESD, mu gaishe da garkuwan Zazzau babba. Dr. ESD, mu gaishe da garkuwan Zazzau babba. Duniya gidan nema, amma wasu ba su nemowa." Kafin, da yake muna batun fagen sarauta ne, shi kuma fagen sarauta shi ma a waƙoƙinmu ya ƙunshi wadda ake wa attajirai ma da suka shahara ko a kasuwancinsu ko abin da ya kama da haka. Misali, akwai waƙar mai girma Alhaji Abdulrahman Musa Bashir, wanda aka fi sani da Rahamaniya, mutumin jihar Sokoto, ɗan kasuwa a Lagos da sauransu. Wanda yake cewa, "In ja gaba kai musu nisa, na gaba na ta faɗin ga hanya. Abdurrahman ɗan Musa ga Rahamaniya gun talakawa."
Jama'a, barkanmu da dawowa. Muna farin ciki kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Bakan Gizo. Kun dai ji bayanai daga bakin tauraronmu. Tauraro, Allah ya ƙara ɗaukakawa. Yanzu kuma sai rukuninmu na gaba, wato rukuninmu na gwangwajewa, waƙoƙin zamani. To masu kallonmu, ga waƙoƙin namu, a sha kallo lafiya.
Na, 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 na. It was a ranar Litinin, na fito kan titi ina ta bouncing. A cikin aljihuna bani da naira sai da naira 50. But you will never know. Daga sama zuwa ƙasa boy ya haɗu. 'Yan mata kallo dem a feeling the boy don shi ya haɗu. They wanna come and get my number. They wanna come and get to know me. Yaro babu naira, all this one na package. They dey feeling the boy, 'yan mata, they dey feeling the boy package. They dey feeling the boy, 'yan mata, they dey feeling the boy package. They dey feeling the boy, 'yan mata, they dey feeling the boy package. They dey feeling the boy, 'yan mata, they dey feeling the boy. They wanna lick me up, they wanna feeling the boy like alewa. They wanna lick me up, they wanna really feeling me like alewa. They wanna lick me up, they wanna really feeling me like alewa. They wanna lick me up, they wanna feeling the boy like alewa. They wanna lick me up, they wanna really feeling me like alewa. They wanna lick me up, they wanna really feeling me like alewa. Ladies wanna come closer, them a feeling the boy, Mr. Composer. Ladies wanna come closer, them a feeling the boy like Makossa. Hey, they wanna dance to my tune, for their phone I'm a ring back tune. They wanna hook me up, tie me down, take me round. 'Cause I got nowhere to run and I got nowhere to hide. The ladies wanna get me high. They dey feeling the boy, 'yan mata, they dey feeling the boy package. They dey feeling the boy, 'yan mata, they dey feeling the boy package. They dey feeling the boy, 'yan mata, they dey feeling the boy package. They dey feeling the boy, 'yan mata, they dey feeling the boy. They wanna lick me up, they wanna feeling the boy like alewa. They wanna lick me up, they wanna really feeling me like alewa. They wanna lick me up, they wanna really feeling me like alewa. They wanna lick me up, they wanna feeling the boy like alewa. They wanna lick me up, they wanna really feeling me like alewa. They wanna lick me up, they wanna really feeling me like alewa.
Masu kallon mu, barkanmu da shaƙatawa. Kamar dai da kuka sani, a nan muka zo ƙarshen shiri. Sunana Zainab A. Abdullahi, tare da kafatanin ma'aikatan wannan gida.
Da ku masu kallon mu muke maku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.